بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, masu bibiyanmu a wannan shirin namu koyi tajwidi, koyi karatun Alkur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau in Allah ya yarda za mu shiga sabon darasi wanda shine za mu yi magana akan al-makharijul huruf. A wannan darasi da zai yi magana akan al-makharijul huruf, ma'ana mafitan harufa. Labudda li kulli harfin min makhraji, kowane harafi dole a samu yana da mafita, mafitan waninsa bai faɗi shi ba. Fidda wani harafi a mafitan wani na iya sanya shi ya canja ma'ana kai tsaye. Idan mutum bai san ina zai fitar da harafi ba, to gaba ɗaya zai dama abu nashi, sai kuma aka ba shi sabuwar bindiga, aka kai shi cikin tsakiyar jama'a, kuma ya haukace, kuma wani ya tsokane shi, to kaga zai barna da yawa ko? Ba shi ne wanda yake karanta Alkur'ani bai san da yake ba, ko wanda bai san usulul fiqh ba. Shi makarijul huruf akwai waɗanda ake ce musu al-makharijul amma wa yuqalu laha al-makharijul ra'isiyya. Ana ce musu al-makharijul amma saboda duk harafin Arabiya da zai fita, zai fita ne a ɗaya daga cikinsu. Wa yuqalu al-makharij ar-ra'isiyya, ma'ana su ne duk asalin wani mafita yana waɗannan mafita, kuma waɗannan mafita guda biyar ne. Na farko, idan mutum ya ga dama ya fara, saboda ne tsara magana, akwai alkhaishum. Alkhaishum lahu makhrajun wahidun. Akwai alkhaishum, shi khaishum yana da mafita guda ɗaya ne. Ma'anan khaishum za mu yi ta'aribinsa in mun zo. Ba wai ana cewa hanci ba, wai hanci shine khaishum, wannan sunansa anfu. Amma wa'annan rami da suka janyu suka shiga cikin bakin mutum, yuqalu lahu al-khayshum, shine ake ce ma khayshum. Ma'ana shi khayshum yana da mafita guda ɗaya ne rak a cikin al-makharijul amma. Na ɗaya, al-khayshum lahu makhrajun wahid. Sannan na biyu akwai aljawfu. Aljawfu shi ma aidan lahu makhrajun wahidun. Shi ma aljawfu yana da mafita guda ne shi ma. Idan an lura, ma'ana in an ce aljawfu, wasu ce ciki. La, idan ka zo nan maƙogoro, abin da ya yi nan nan musamman aljawf. Idan mun zo ta'arifin mai ake nufi a jawf, mutane za su gano. La yuqalu lil jawfi al batan, ba wai ciki ake magana. An kace batanu kana magana ne ba wani harafin da yake fita, wa inna ma fihi hanji wa sauransu ne kawai da huna, amma makhraj ma fi. Sannan na uku akwai ashafatan. Su ashafatani su ne labban baki, shi kuma lahu makhrajani, shi kuma yana da mafita nawa? Yana da mafita guda biyu. Shi leɓen baki mafita guda biyu yake da shi rak. Sannan na huɗu shine alhalqu, shi kuma lahu thalathatu makharij. Akwai maƙogoro. Maƙogoro yana da mafita guda nawa? Yana da mafita guda uku. Sannan na ƙarshe, na biyar, shine al-lisan, shi kuma yana da me? Asharata makharij. Harshe yana da mafita guda 10. Idan muka tara Ga ɗaya, ga ɗaya biyu, ga guda biyu huɗu, ga guda uku bakwai, ga guda 10, muna da nawa? Muna da 17. Kenan al-makharijul huruf 17 ala al-mukhtar. Ashe asalin mafitan harufa guda 17 shine zaɓaɓɓiyar magana. Wanda ya ce 20, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, inda ulama at-tajwid ala al-mukhtar 17 makhraj, mana yana da mafita guda 17. Wa'annan yuqalu laha, wa'annan duka su ne ake ce musu al-makharijul amma wa yuqalu lahu al-makhariju ar-ra'isiyya. Wa'annan su ne kanun labarai na al-makharij.